Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Alƙalami TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Haka kawai yau Ummu Rumana bayan su Ayya da Gogo sun fita yin wata gaisuwa. Bayan magariba suka fita, su kuma su Zainab sun fita makarantar dare. Ta tashi ta shiga ɗakin su Zainab domin ta sha iska. Bata daɗe ba sai ga Ahmad nan ya zo, nan suka hau hirarsu tare da wasannin soyayya. Tamkar jira ake Ahmad ya zo, sai ciwo ya tashi. Nan Ummu Rumana ta fara kuka tana kiran bayan ta mararta. A rikice ya tashi saboda kukan da take yi, da ƙyar ya samu suka fito daga ɗakin, tana ta rufe hannu da ƙara. Dole dai ɗakin Ayya ya maida ta yi saurin nufar sashinta domin ya faɗa mata. Sai shi kuma ya je ya samu mota domin su tafi asibiti. Amma sai Iya ta sai da shi a tare suka koma sashin nasu. Lokacin sosai Rumana ta gama galabaita, dan har wani ruwa ya fara zubo mata sai kiran sunan ya Ahmad take yi. Gabanta ya duka ya riƙe hannunta, shi ma muryarsa na rawa yake faɗin, kin gani nan kusa da ke gwal ɗina, ki yi haƙuri yanzu zan samu mota. Cikin kuka Rose take ɗaga masa kai alamar to. Iya ta kora shi waje don ta kula haihuwa ce gadan-gadan ta taho Rumana. Ko da Ahmad ya fito jingina yi da bango ya lumshe idanu, ji yake kamar ya taya ta kukan. Dan sosai yake jin tausayinta. Daidai nan su Ayya suka shigo gidan, duk sai da gabansu ya faɗi ganin su a waje. Dan kukan da Rumana ke yi idan ba matsowa kai kusa ba, ba za ka ji ba. Zuwa yanzu ma ta bar kukan sai nishi da Iya take cewa ta yi. Kafin su Ayya su samu damar tambayarsa suka jiyo nishin Rumana. Hakan ne tabbatar musu haihuwa ce. Jin ya ce a ciki sai Ayya ta shiga don ta taimaka mata. Gogo kuma ta fara yunƙurin ɗora ruwan wanka bayan ta shiga ɗakin Baba ta ɗauko wasu sassaƙen magunguna. Kaf gidan babu wanda ya san hidimar da ake sai Iya. Su ko su Abu da yake bai da man kai, da ya shigo cin abinci bai fahimci ma me ake faruwa ba. Ya ga dai Ahmad sai kai kawo yake a tsakar gidan. Da yake ba wasa yake da su ba, sai bai iya tambayar shi ko lafiya ba. Cikin amincin Allah mai rahama, Ummu Rumana ta haihu lafiya bayan baƙar wahalar da ta gama sha. Duk da hakan masu iya sun ce haihuwar ta zo mata da sauƙi. Balle ma tana da dauriya don ba ta irin ihun nan kamar ɗiyar maguzawa. Tunda Ahmad ya ji kukan jinjiri ya sauke wannan nauyin numfashi, na har Gwaggo sai da ta jiyo ta kalle shi, duk da ita ma ta sauke ajiyar zuciya. Ayya ta fito ta ɗauki abu ta koma tana cewa Ahmad ya samu waje ya zauna tunda an sauka lafiya. Nan ma dai bai samu nutsuwa ba sai bin Gwaggo yake da kallo, ya ga ko zai ga yadda za ta nuna, sai dai bai fahimci komai ba. A haka su Faiza suka shigo gidan suka iske si, sannan suka yi masa a mamakin sai suka ga fuskarsa a washe da fara'a. Su dai ɗakinsu suka shiga don su ajiye littattafan hannunsu da hijabin da suka cire. Gwaggo ce ta bi su Faiza take gaya musu Rumana ta haihu. Cike da fiddo ido waje alamun mamaki har da haɗa baki wajen cewa Rumana ta haihu, da hannu ta musu nuni da su yi shiru, aiko sai kawai ta kama bakinta ta ɓame. Tsagwaron murna ya mamaye suka kama tsalle tare da afkawa ɗakin suka haye katifar da Rumana take zaune. Cikin awa 2 Gwaggo da Ayya suka kammala kimtsa komai. Sannan kusan 11 na dare Ayya ce ta je cikin dabara ta sanar ma Ammi dan ba a son faɗin haihuwar sai da safiya. Addu'a kawai Ammi ta amma bata zo ba. Ayya ta kama hannun Ahmad suka shiga ɗakin ta zaunar da shi ta ɗauko jaririn ta danƙa mishi a hannu. Yaron ya kura ido yana jin soyayyarsa tana mamaye ilahirin zuciyarsa. Ayya ma da ke murmushin tana kallon ta ce dan albarka na yi miji gashi nan tubarakallah masha Allah. Murmushi yawa Ayya sai dai bai iya cewa komai ba. Ji yake kamar ya mai da yaron ciki. Rumana dai an nan karkasa mata jiki ne kafin safiya. Murya a sanye ya ce Ayya gwal ɗin fa. Ayya ta ce wane kuma gwal ɗan albarka. Fahimtar zubutar bakin da ya ne ya saka shi mika mata yaron ya fita da sauri yana dariya. Iya da duk take sauraron ta ce ɗan jakar uba.
A gaban uwar taka magul zaka ce, ashe ba mu kaɗai ake ma rashin kunyar ba. Ni da na gama wahalar amsar maka haihuwar wannan raguwar matar taka baka fara tambaya ta ba sai ita. Shi dai bai bata amsa ba ya fice daga gidan cikin tsakwaran farin ciki da ya rasa inda zai juye shi. Ayya sai lokacin ta fahimci inda zancen sa ya dosa, ita ma ta yi dariya tana girgiza kai. Sai da iya ta kammala komai tsaf ta fice, sannan Ayya ta je har ɗaki ta kamo gwaggwadon dole ta zo ta ga bebi lokacin kusan 12 ma. Ahmad da wannan tsagwaron farin ciki ya isa gida ya kwanta. Da ƙyar bacci ya kwashe saboda tsabar farin cikin. Asubar fari Ayya ta fito, baba ya taimaka mata suka haɗa wutar ɗora ruwan wanka lokacin da ake ƙoƙarin shiga masallaci ai har ya tafaso. Iya na idar da sallah nan ta yi ita ma ta yi Rumana cikakken wanka mai gamsar da jiki wanda mai jego idan ta same shi to ta gama warkewa. Ayya kuma ta yi wa jariri. Fa'iza ta kimtsa ɗakin Ayya aka kunna turaren wuta. An naɗe yaro a kayan sanyi da aka saka wa Ahmad lokacin da yana jinjiri. Kun san manya da iya ajiya. Ayya ce ta fito da kayan ta bayar aka sa mishi. Shi ko yaro sai baccinsa yake yi cike da jin ɗumi. Kafin gari ya gama haske har gwaggo ta kammala damun kunun da ya ji kayan ƙamshi. Ga kuma shayi shi ma ya ji kayan ƙamshi. Mudan ya shigo gaishe su ya gamu da wannan farin cikin dan shi bai shigo gidan ba tun jiya. Ai nan yayi ta farin ciki ya ɗauki yaro, bakinsa ya ƙi rufuwa. Ji yake shi ma kamar ya mai da yaron ciki. Ko da baba ya shigo a lokacin dan shi ma sai yanzu ne zai gan shi, da ƙyar mudan ya bashi. Ita dai Rumana kanta na ƙasa, ko mudan ɗin ma ta kasa haɗa ido da shi. Ta dai gaishe su. Jariri da ke ta baccin jin daɗi ya sha wanka, addu'o'i ya sha wajen baba, shi ma mudan ya karɓa ya tasa suka ajiye shi. Sai a lokacin kuma iya ta dage ta tallara guda domin tabbatarwa kowa dai an yi haihuwa. Ba ƙaramin faɗuwar gaba wannan guda ta saka mama Gaje ba. Ita ce farkon fitowa ta iso sashin Ahmad kafin sauran matan gidan. Sai da yanda suka iske mai jego tsaf ya tabbatar musu da haihuwar ba ta yanzu ba ce. Nan fa aka shiga taya juna murna da tsokanar jariri kasancewar jika ne a wajensu. Mama Gaji dai ta ciki na ciki dan duk a rikice take tana ƙoƙarin danne wa ne kawai. Gida dai ya kacame da murna duk da farar safiyar nan yaran gida haka suka yi ta rige-rigen bin gidajen yayyinsu suna faɗar haihuwar. Mama Gaje kan ɗaki ta koma kamar zararriya. Sai ƙoƙarin kiran nan Samina take yi ta ƙi tafiya. Sai tsaki take faman yi tana zagaye ɗakin da waya a hannu. Wani irin zafi ne ke a zazzalar zuciyarta. Lokacin da Mama Gaje ke wannan ruɗaniyar neman lambar Samina ido rufe, tana can suna tafka bala'i da Ma'aruf. Dan gaba ɗaya a kwanakin nan dama sai a hankali, asirin da ke a jikinsa ya war jikinsa. Hakan ya sa sam Samina ta kasa gane kansa a wannan lokutan. A daren jiya kuma bayan sun gama rigima akan fitar da zai yi ta dare ta tare shi akan ba zai fita ba. Ya shashsheka mata maruka ya fice abinsa. Zama ta ci kukunta gwargwadon iko ta haƙura don kanta sai kusan ƙarfe 1 ya dawo gidan. Tana ɗakinta ta kasa bacci har lokacin, amma sai bata fito ba don duk zatanta shi kaɗai yau ma ya dawo a bigensa kamar yadda ya saba. Sai dai bata sani ba tare yake da karuwarsa kuma sabuwar ƙawarta Basira wadda suke kira Basi. Suka shige ɗakinsa kuma suka kulle kansu. Rana a nan Basi ta kwana. Da safe Samina ta fito haɗa breakfast ta ci karo da su a kicin. Babu mai sutura arziki tsakanin shi da karuwar tasa. Wai yunwa take ji shine ya rako ta ta haɗa shayi. Neman zubewa Samina ta ta dafe bango da sauri tana ƙoƙarin maido hankalinta jikinta. Daidai Ma'aruf da karuwarsa sun juyo za su fita daga kicin ɗin. Shi ɗauke da tiran da suka soya kwai da shayi ga kofuna biyu. Gaban da ya wani mummunar faɗuwa saboda ganin ma wace ce karuwar Ma'aruf ɗin. Ko kunya Allah bai ji ba balle fargaba inda ya shigo. Wanda alamomi sun tabbatar mata a gidan ma Basi ta kwana da mijinta suna maƙale da juna. Zuciya kuwa ta kwashi Samina ta tare hanyar da ba za su bu ba tana huci. Wannan la'ananniyar kuma daga ina? Bunsuru. Ma'aruf ya mika wa Basi tiran hannunsa yana kallon Samina ya ce bunsuru. Cike da tsiwa ta ce ashe ka ji ni. Guntun iskancin naka ya kai har ka ɗauko karuwa ka kawo mini cikin gidan aure na ku kwana saboda kai Baƙin jahili ne, babu ilimin Arabi akan Mari da ya ɗauke ta da shi shine ya hana ta kai ƙarshen maganarta. Ta faɗa jikin durowar kicin dafa da kunci, amma ta daure ba ta kuka ba, ta ci gaba da zaginsa daga shi har karuwar tasa. Ya koyi yunƙuro zai sake kai mata duka ta kauce, sai damar shaƙo wuyan budurwa Allah ya bata. Nan fa kokawa ta barke a tsakaninsu. Shi sai ƙoƙarin kwakule hannun Samina yake daga wuyan Basi, yana faɗin, ke wace irin mahaukaciya ce, ki sake ta karki min kisan kai a gida. Ko sauraron sa Samina ba ta yi ba, ta shaƙe Basi sosai, sai kakari take, idanuwanta duk sun furfuto saboda tsagwaron matsar da ta ji. Da ƙyar Ma'aruf ya yakice Samina daga jikin Basi, wadda tuni numfashinta ya rabu da gangar jikinta ta suma. Dukan Samina ya shiga yi tana rama ita ma, duk abin da ya tare mata gaba ɗauka take tana kwaɗa masa. A haka har suka fito falo, da ƙyar ta kwaci kanta, ta afka ɗaki ta ƙulle, tana danƙara ma iyayensa zagi, shi ma yana danƙara mata. Kan Basi ya koma ya jijjiga ta, sai dai ya ga ashe mata suma. Da farko ma ɗaukar ko ta mutu ne, sai da ya zuba mata ruwan sanyi ta kawo nan nauyin numfashi. Kuka ta sanya masa akan wallahi ba za ta yarda ba. Dama ya kawo ta gidansa ne don Samina ta ci zarafinta, to wallahi sai ta ɗauki mataki, ba za ta bar Samina ta sha a banza ba. Duk yadda ya so ta saurare sa, sam ta ƙi, ta shiga ɗakinsa tattara kayanta. Yana ƙoƙarin riƙe ta tana ture shi da faɗin kar ya sake ya taɓa ta. Yana ji yana gani ta fice daga gidan, ya zube akan kujera yana dafe kansa. Ga raunukan da Samina ta yi masa sun ga kuma abubuwan da ta faffasa masa, duk an yi kace-kace da falon. Da a ce yau zai iya, da sai ya saki Samina saki uku. To amma idan har ya sake ta ai bai rama wannan abin da ta yi masa ba yau ba, to lalle bai ci riba ba ma ashe. Sannan shi ba namiji ba ne, dole ne ya tabbatar mata shi ɗin ɗan gaske ne, ya ma fi bunsuru kamar yadda ta ambata. Samina na kwance ne tana ta riska kuka mai ciwo. Tunda ta auri Ma'aruf bata taɓa zaman kwana uku da shi ba cikin kwanciyar hankali. Idan ta toshe wannan ƙofa sai ya buɗe waccan. San farin cikin da ta kanta fata a gidansa gaba ɗaya ta kasa samun sa. Wace irin rayuwa ce wannan? Haka take faɗa a cikin zuciyarta, ga hawaye yana zulalowa a fuskarta. Washe gari duk yanda Ahmad ya so ganin Rumana, abin ya ci tura don mutane sai shigowa suke yi. Abokansa da suka zo ne aka kawo musu shi, aka kawo musu yaron sauro, suka gan shi suka yi mishi addu'a. Ya je ya mai da yaron cikin gida, ya ma Ayya zancen ya kamata Rumana ta shirya su je asibiti a duba lafiyarta saboda haihuwar gida ce. Ayya ta gamsu kuwa da maganarsa, ta shiga ɗakin ta saka Ummu Rumana kimtsawa. Yaya Maryam da ta fara isowa ta ɗauki jaririn suka iso. Suka fito domin zuwa asibiti. A zauren ne Ummu Rumana sa gaisa da Ahmad, ya mata yaya jikin. Sun je asibiti an tabbatar da lafiyar bebi kalau tare da Ummu Rumana. Sai shawarwari da kuma magunguna da aka bata da yadda za ta kula da kanta. Haka suka dawo suka juyo gida. Magungunan da abinci aka kawo mata ta ci, nan bacci ya kwashe ta saboda dama baccin gajiyan da jiya bata yi ba. Shi ta samu yanzu za ta rama. Washe gari wajen ƙarfe 10 su maman Amatullah sai ga su sun zo barka ita da Kausar. Sun zo da ɗan kullun oman su, ita dai Rumana ta amshe su hannu biyu. Suna ta yaba yaron da faɗin sun rasa da wa ma za su ce yana kama, ita ɗin ko Ahmad. Ita dai bata ce da su komai ba. Kusan yini suka yi a gidan sannan suka tafi. Ɓangaren Samina kuwa Basi na fita ta kawo musu 'yan sanda. Tsabar ta fi su rashin mutunci ta sa har Ma'aruf ɗin aka kama su. Aka je aka garkame kuwa. An tafi da su babu jimawa ƙanwar Ma'aruf ta zo gidan. Mai gadi ya zayyane mata komai da ya faru. Hankalinta a tashe ta kira Umman ta sanar mata. A can suka haɗu police station ɗin da sauran 'yan uwanta. Da yake ƙasar tamu ta zama mai kuɗi ne mai faɗa a ji, 'yan sandan suna jin sunan Ma'aruf jikinsa har ɓari yake yi. Suka fiddo shi suna ba masu Umma haƙuri. Shi ne ya ce a fiddo Samina ma, amma ummansa ta ce sai dai ita ma a nemo iyayenta su fito da ita. Bai ko Musa bai bi maganar ummansa, suka tafi suka bar Samina a station ɗin. Samina tana ji tana gani Ma'aruf da 'yan uwansa suka fice suka bar ta a station ɗin. Duk da kasancewarta matarsa ta sunna, su kuma matar ɗan uwansu, amma haka suka tafi. Wani cikin 'yan sandan ya ji tausayin Samina, shine ya ce ta bada lambar wani cikin 'yan gidansa a kira.
Rasa ma wa za ta ba wa lambar wa za ta ba su ta yi. Ta Mama Gajiye ko kuwa? Hakan ta ba ta Mama Gaji, an kira ya fi sau 5 bata shiga ba. Ta yi shiru tana tunanin ta bada ta Ahmad ne ko kuwa ta babanta. Wata zuciyar ta ce ki bada ta baban dai, ko ba komai mahaifinki ne zai rufa miki asiri. Amma Ahmad ya samu ƙofar yi miki dariya. Wannan shawarar ta bi ta bada ta baba. Bugu biyu kuwa ta shiga. Kasa magana ta yi sai ɗan sandan ta bama ya sanar ma Baba Sha'u halin da Samirar ke ciki da kuma inda take. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Adib nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.